Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 14. Kai da muƙarrabanka kun yi kaɗan ku raba ni da Maryama. Wallahi ko da rarrafe sai na bata kariya bakin iyawata. Sannan Allah ba zai taɓa baka damar samun cika ƙazamin burinka a kanta ba. Dabbobi dai da kuka sace, to ku tafi da su, na barku da Allah. Amma Maryama kam kun yi kaɗan ku raba ni da ita. Na kuma nanatawa. Ku afka masa mana. Buba ya faɗa ya tsawace. Ai kam suka yo kan Baffa, cikin azama ya tura Maryama ɗaki. Ya tare ƙofar, bakinsa ɗauke da addu'a kariya daga kisan azzalumai. Duka suka kai wa Baffa duka suke kai wa Baffa, shi kuma yana karewa da zunguriyar bindigar hannunsa. Duk yadda suka so kai shi ƙasa domin su samu damar ɗauko Maryama, abin ya ci tura. Harbi tare da suka da wuƙa suka juya kai mishi, amma sam bai kama shi ba. Sai ma dama da ya samu ya harbe biyu cikin ɓarayin suka zube ƙasa matattu. Hakan ya mugunta da musu hankali. A fusace suka juya kai masa duka da sanduna. Wannan karan kam sun soma yi masa. Wannan karan kam sun soma yin nasu a kansa. Don cikin 'yan sakanni suka kai shi ƙasa. Wani cikinsu ya tsallake shi zai shiga ɗakin, ya harbi ƙafarsa da ƙaramar bindigar su da ta faɗi ƙasa. Ihu ya tsala ya dawo da baya. Baffa ya kuma harbinsa a baya. Gani ya kashe musu mutum uku ras, sai suka arce a guje. Buba ya ɗauki sanda ya kwaɗa wa Baffa a gadon baya. Baffa ya ƙarasa zubewa ƙasa yana fidda numfashi. Ai wallahi sai na yi wa ɗiyarka kaca-kaca kuma a shimfiɗarka. Buba ya yi furucin tare da nufar ɗakin Baffa. Saukan mahaukacin duka ya ji a ƙirjinsa, abin da ya sanya shi dawowa da baya yana ihu, domin ji ya yi kamar an fasa masa zuciya. Saukan gora ya ji a ƙeyarsa. Ko da ya waiwayo da Baffa ya arba tsaye saman ƙafafuwansa. Kafin ya dawo duniyar tunani, Baffa ya rufe shi da bugu, da ƙyar ya samu hanyar guduwa. Yana fitowa su ma ragowar ɓarayin nan suka buɗe masa wuta, sai da suka yi masa fata-fata da bullet sannan suka shige ɗauko gawar 'yan uwansu. Lokacin Baffa ya samu shiga ɗakinsa ya zube rubda ciki. Maryamu ta sanya shi a gaba sai kuka take yi. Dama ɓarayin sun dawo kashe Buba ne, tunda shi ne ya je aka kashe musu 'yan uwa a banza. Tamkar walƙiya haka Baffa ya tashi ya fito, suna ganin sa suka saki gawarwakin. Suka tsere tare da nausawa cikin daji. Suka nufi inda 'yan uwansu ke jiran su, waɗanda suka yi gaba da shanun.
Dafa da bango Baffa ke cewa, sai in bana numfashi zan bari a keta miki haddi Maryama. Ina son ki sosai ɗiyata. Alƙawarin da na ɗauka a kanki sai na cika shi da yardar Allah. Kamo shi ta yi cikin jan numfashi tamkar mai ciwon asma. Ta shiga da shi ɗaki ta kwantar ta kife kanta saman ƙirjinsa, ta kuma saki kuka mai tsuma zuciya. Bar kuka Maryama, tashi ki yi wa alwala, ki ɗauki Alƙur'ani, ki karanta min zancen Allah. A nan warakar dukkan tsanani take. Ya yi maganar a hankali. Tashi ta yi ta yi alwala, ta zura dogon hijabi, ta zauna a gabansa ta soma karatun cikin dasasshiyar murya. Tana yi tana kuka, hannunta ɗaya cikin na Baffa tana jin motsin harbawar jijiyarsa, don gan take yi kamar mutuwa zai yi. A haka subahi ta riske su, Baffa ya ɗaga mata hannu alamun ta dakata. Ɗauro alwala, lokacin sallah ya yi, in kin ida sai ki taimaka min nima in yi. To Baffa sannu, Allah ya saka maka. Murmushin ƙarfin hali kawai ya yi. Bayan ta idar, Baffa ya sha addu'a mara adadi, sai dai sam bata yi wa ɓarayin baƙar addu'a ba, da ta dai bi su da ta shirya. Wannan ɗabi'a ta Baffa ne, sannan kuma koyi ne da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Allah da manzansa suna son mai haƙuri kuma mai yawan yi wa bayi addu'a alkhairi. Idan har bawa ya zamo mai wannan ɗabi'a, to ya sani Allah zai ishe shi da dukkan lamuransa. Sannan duk mai nufinsa da mugun abu da izinin Allah ba zai taɓa samunsa ba, domin kariyar Allah na kewaye da shi sosai. Suna alfahari da irin wannan bawan. Ya Allah, ka wadace mu da haƙuri tare da hasken zuciya, amin. Duk yadda Baffa ya so ya gabatar da sallah asubahi, kasawa yi, domin ko zama ya kasa balle tafiya. Lamarin da ya mugun ɗaga wa Maryamu hankali, ta rungume shi ta ci gaba da kuka. Shi dai haƙuri yake bata tare da nuna mata cuta ba mutuwa ba ce, ta bar wa Allah komai. Baffa, na kasa ne, ina jin ke wannan zai tabbata gare ni. Tabbas zan rasa ka tare da Hamma. A'a Maryama, Baffa na gaya miki. A'a Maryaman Baffa, na gaya miki muna nan tare da ke da yardar Allah. Ni dai fata na ki daina kuka, ki ta min addu'ar samun sauƙi, kin ji? Gyaɗa kai ta yi tare da share hawaye da bayan hannunta, wanda tana sharewa wasu na zubowa. Rigar Arɗo Juma dai ranar ba wanda ya halarci masallaci gabatar da sallah asubahi, saboda na'ibi bai kira sallah ba, lamarin da ya kuma jefa al'ummar riga cikin tsoro.
Sai da gari ya haske tangaras sannan mutane suka soma fitowa tsilli-tsilli. An samu gawar Arɗo a wurin garken shanunsa yayin da ya fito don ƙwatar haƙƙinsa suka yi ido biyu da Buba. Take ce suka kashe shi, aka suka aikata ba wani jinkiri suka harbe shi. Ta na'ibi a bakin masallaci aka samu ɗan ma'abocin raye masallaci ne da sallar dare. Shi ma Buba ya sa aka kashe shi. Haka an samu gawarwakin mutum huɗu, ciki har da abokan Buba biyu. Su ma duk sun yi ido biyu da shi ne hakan ta kasance gare su, saboda ya ce barinsa a raye barazana ce a gare shi. Duk aka tattara su har da gawar Buba aka wanke tare da yi musu sutura aka miƙa su makwancinsu. Daga nan ne aka dawo gidan Baffa suka ɗauki gawarwakin ɓarayin suka wurga cikin tsohuwar rijiya wacce ke nesa da rigar. Sosai suka jajanta wa Baffa, a makwabtansu aka samu mai maganin gargajiya ya zo ya ba wa Baffa. An dai gode wa Allah, amma dai babu ci gaba don har lokacin bai iya zama. Zuwa yamma majiya ƙarfi cikin samarin garin suka kai shi bayi suka taimaka masa ya wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ya suturta jikinsa sai ya rama sallolin da ake bin sa yana a jingine da bango. Sosai mutanen rigar suka ɗauki dangana akan kwashe musu shanun da aka yi. Wasu dai sun yi hijira tare da matayensu game da 'ya'yansu saboda sun tsorata ainin da lamarin. A cikin kwana ɗaya da afkuwar baƙon lamarin rigar ya koma sai 'yan tsiraru suka yi saura. Jin daɗi ya yi ƙaura a gare su, kowa cikin jimami yake. Kuma Baffa ya ƙi sanar da su cewa Buba ya ba da damar kawo masa hari. Haka ya hana Maryama faɗa domin ya ce faɗar babu amfani tunda aikin gama ya riga ya gama. Abu Sufyan tun da ya isa Maraɗi yake fama da faɗuwar gaba. Addu'a yake yi amma abin sai godiyar Allah. A haka ya ci gaba da gudanar da lamuran cikin rashin kuzari. Da dare kuwa ya kasa bacci saboda da ya kulle idanuwansa Baffa da Maryama yake gani cikin mawuyacin hali. Alwala ya ɗauro ya raye daren da na fulfuli. Washe gari duk yadda ya so tahowa gida hakan bai yiwu ba saboda cinikin raƙuma dai bai kammalu ba. Bai jin zai kai kwanaki 3 a garin Maraɗi. Dama sun yi da direban motar da ya kawo shi cewa zai je kusa da rigarsu, don haka ya jira shi nan da kwana 3 sai su koma tare.
Wannan magana sun yi ne a gaban wani mutumi da suka ɗauka a bakin hanyar shiga garin Maraɗi. To abin da ba su sani ba shi ɗin ɗan sa ido ne ga 'yan fashi, kuma tuni ya fahimci dukiyar Abu Sufyan ne. Da haka suna sauke shi ya garzaya ya ba 'yan uwansa bayani da ranar komawa Abu Sufyan har da sunan rigarsu. Sun yi mishi shiri na sosai wanda shi san bai da masaniya a kai. Da yammacin kwanansa na ɗaya Allah ya taimake sa dukkan cinikin ya kammala. Aka ba shi kuɗaɗensa duk akan idanun 'yan fashin nan. Washe gari Abu Sufyan na idar da sallar asuba ya harama komawa gida ba tare da sanin kowa ba, domin hatta da dillalan kasuwar tare da direban bai sanar musu da tafiyarsa ba. Cikin ikon Allah waɗanda 'yan fashin suka sanya gadinsa sun tafi sharholiyarsu, don haka su ma ba su san da tafiyarsa ba. Ya iso rigar ana dab da yin sallar azahar. Tun daga farkon garin ya fahimci babu lafiya saboda jin rigar shiru kamar an yi mutuwa. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya iso ƙofar gidan Baffa ya ga babu kowa. Tsaye ya shiru yana nazarin abin da ke faruwa rigar ya canza haka.
Sannu da hanya Abu Sufyan. Ila abokinsa ya ce da shi sanda ya fito daga cikin gidan Baffa. Kasa amsa mishi ya ganin yadda ya koma a cikin kwanaki biyun da bai gansa ba. Ciwo kai halan Ila. Ai abin da ya faru da mu gara ciwon, Allah na tuba. Ya kai ƙarshen maganar cikin matsar ƙwalla. Me ya faru? Ka shiga ciki dai Abu Sufyan. Daga haka Ila ya bi gefensa ya wuce. A take jikinsa ya ɗauki rawa, ya faɗa gida a sukwane yana kiran sunan Maryama. Lokacin tana zaune gaban Baffa, kunu take bashi domin ya so mu samun lafiya. Kunu take bashi domin ya so mu samun lafiya. Ɗakin ya shigo sai ya turus yana kallon su. Sannu da dawowa Hamma. Maryama ta ce cikin son danne kukan da ya taso mata. Gaban Baffa ya zube ya kamo hannunsa, idanuwansa har sun kaɗa. Tuni jijiyoyi sun fito masa raɗa-raɗa saman goshinsa, alamun tashin hankali ya bayyana ƙarara a tare da shi.
Baffa, haka ka koma? Me ya same ka da bana nan? Me kuma ya faru da jama'ar garin? Na ga kamar an yi shara babu motsin kowa da na dabbobi. Ya jero tambayoyin cikin rawar murya. Maryama, kawo masa ruwa da abinci tukunna. In ya warware gajiya, sai ya yi masa bayanin abin da ya faru. To Baffa, ta amsa. Abu Sufyan ya dakatar da ita. Ba zan iya shan ko ruwa ba in har ban san bayanan abin da ya faru ba. Ba na son sakarci Abu Sufyan. Maza ka ci abinci na ce. Ba dan ya so ba, ya gyara zama gaban Baffa, ganin haka Maryama ta fice ɗauko masa abinci. Tana ajiyewa. Baffa ya ce, zauna ku ci tare Maryama, saboda ina lura da ke tun abin da ya faru, in ban da ruwa ban ga kin ci komai ba. Ba musu ta zauna ta soma cin dafa dukan shinkafa mai manja, wacce ta wadatu da kayan lambu. Girkin da Baffa ya matsa mata ta kenan domin ya san a kowane lokaci Abu Sufyan zai iya dawowa.
Kuka da hawaye har da majina Abu Sufyan ke yi jin abin da ya faru. Buba kam ya sha zagi cikin ransa saboda Baffa ya hana aibata shi dan yanzu ya zama mamaci. Kulawa ta musamman Abu Sufyan ke bawa Baffa. Ɗaukansa yake kamar wani jariri, san baya jin nauyinsa. Ya masa wanka, ya bashi abinci a baki. In lokacin sallah ya yi masa alwala, ya zaunar da shi inda zai ji daɗin gabatar da sallah. Shi da Maryama duk sun katange hanyar da zai ce shi, saboda ba su da aiki sai ba shi kulawa tare da dabaru masu ɗebe kewa. Duk da yana cikin larura ta rashin lafiya, amma a cikin kwanakin ya ƙara kyau da murjewa. Hakika yana alfahari da wannan baiwa da Allah ya masa na samun ɗiyoyin arziki irin albarka. Sai dai masu jinyar nasa duk sun rame, musamman Maryama, wacce ƙasusuwan wuya suka fito mata tamkar a zirara hatsi ya zauna. Sai ko dukiyan fulaninta suka kuma cikowa a dalilin ramar da ta yi. Shi kam Abu Sufyan abubuwa da yawa ne suka haɗe masa. Ciwon Baffa, tunanin umminsa, ga na Maryama, wacce a 'yan tsakanin yake hana masa bacci, sai kuma yawan jin faɗuwar gaba da ke damunsa. Amma shi ya danganta lamarin da cutar olsa da ke barazanar kama shi, saboda da rashin mai da hankali wurin cin abinci yadda ya dace. Kwanaki 10 kenan da faruwar lamarin, har yanzu Baffa baya tafiya, saboda dukan da Buba yi masa da alamu ya taɓa ƙashin bayansa. Hankalin sa Abu Sufyan ya kuma tashi, suka ƙara lalacewa. Shi kansa Baffa zuwa yanzu ya soma rama saboda ganin ɗiyoyinsa sun kasa haƙuri da iftila'in da ya afko masa. Asibitin da ke garin Maraɗi Abu Sufyan ke shawarar kaisa ba tare da ya tuntuɓi Baffan ba, domin ya san in har ya sanar da shi ba zai amince ba. Da yammacin ranar Alhamis wanda Abu Sufyan ya ƙudurta gobe Juma'a zai kai Baffa asibiti domin ya gama shirya komai, hatta da direba ya samu. Suna zaune cikin baranda, iskar bishiyoyi da ke gewaye da gidan na busowa zuwa inda suke. Hira mai daɗi suke a tsakaninsu, ga kayan marmari nan cike da tare wanda Maryama ta wanko musu. Suna hira tare da korawa da su. Gyaran murya Baffa ya soma magana. Ku yi haƙuri ‘ya'yana, duk wanda ya cutar da ku komai girman cutarwa to ku yi haƙuri kuma ku yafe masa, saboda kuma Allah ya yafe muku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu cewa duk wanda aka yi wa abu ya yi haƙuri ba tare da ya rama ba, Allah subhanahu wata'ala zai masa babban sakamako. Haka wanda ya ce ya yafe wani laifi da aka yi masa, to Allah shi ma zai yafe masa zunubansa, ya saka masa da alkhairi wanda 30 daga cikinsu tun a duniya bawa zai gansu, sauran ko sai ranar mahashar za su bayyana. Domin kwaɗaituwa da samun wannan falala nake umartar ku da ku zama masu haƙuri da yawan yafiya ga dukkan wanda ya cutar da ku, kuma komai girman laifi ku yafe. Haka kada ku sake ku zama cikin bayi masu riƙo. Kafin ku kwanta bacci ku kore dukkan tunanin komai na ɓacin rai a ruhinku, ya zama tsoron Allah da son manzansa kawai yayi saura a cikin ranku. To idan har kuka kasance cikin haka, tabbas mafarkan alkhairi zai cika barcinku. Haka Allah zai lamunce muku ku yi ta mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da kake so to kana tare da shi. Duk abin da ka kwanta da shi a ranka shi za ka yi ta gani cikin barcinka. Don haka nake so ku kasance kun kwanta da annabinku don mafarkansa ya nashe barcinku. Allah ka ci gaba da sada mu da mafarkan alkhairi, kai mana tsari da kishiyarsa, amin. Maryama ta nisa tare da cewa sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Baffa, yadda kake so mu kasance hakan za mu zamo. Allah ya so hakan diyar Baffa. Amin. Abu Sufyan ya amsa a sanyaye. Ya Abu Sufyan, kuɗin hannunka na mallaka maka su kyauta. Don Allah ka kula min da Maryama, kada ka bari ta kukan maraici. Baffa, na gode, kuma na yi ma alƙawarin kula da ita bakin iyawata, kuma kuɗin da ka bani ba zan amsa ba, saboda baka da wani kuɗin a hannunka, gashi baka da lafiya. Abu Sufyan, kada wannan ya dame ka. Larura ta ba komai ba ne, tsufa ce. Dan yanzu ina cikin shekaru na 70, kaga dole dama in ciwo ya shiga yayi kamar ba zai fita ba, duba da yadda jikin ya gaji. Duk da haka Baffa, ni dai ba zan amsa ba, ka riƙe kuɗinka. Duk da haka Baffa, ni dai ba zan karɓa ba. A'a Hamma, shaiɗan ne ke mai da hannun kyauta baya. Abin da ya fi kawai ka yi godiya tare da yi masa addu'ar samun lafiya. Yawa Maryama, sanar da shi abin da ya manta. Baffa ya magana cikin dariya tare da shafa kan Maryama ta matso jikinsa. Ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa. Na gode Baffa, Allah ya baka lafiya mai amfani. Amin Abu Sufyan. Ɗawa kan Maryama Baffa ya ce, shiga ɗaki da komin jikan nan ta rataye. To Baffa. Gwada ta kawo masa sai ya umarci Abu Sufyan da ya buɗe ya ɗauko wani ƙaramin jakar fata wanda aka ɗaure bakinsa da jelar fatar. Ya ɗauko ya miƙo masa. Amsa yi tare da miƙewa. Amsa yi tare da miƙawa Maryama da hannu biyu ta amsa.
Miƙa wa Abu Sufyan ya ajiye miki. Ta miƙa masa ya amsa yana kallon Baffa. Jinjina kai yayi sannan ya ce, to, ko Baffa zai warware musu abin da ke faruwa ne? Ko da ke shi Abu Sufyan ya san komai. Maryamu ce ke cikin duhu. Shin zai bayyana mata Abu Sufyan mijinta ne? Ya za ta ɗauki lamarin? Shin Baffa ba wasiya ko yake yi musu ba? Domin dai jin amsoshinku, ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.